Iran ta nemi a sauya wajen da za a zauna a yi tattaunawar nukiliya tsakaninta da Amurka, yayin da Iran ta nemi a sauya tsari, yayin da ta ce ba za ta yadda a zauna a ƙasar Turkiyya ba. Wannan gagarumin al'amari ne yayin da aka shirya da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yayin da za a je Istanbul a tattauna zuwa Turkiyya da Oman. Har ila yau dai Iran tana son a yi tattaunawa cikin tsari bilateral, wato ya zama tsaka-tsaki yayin da Iran da Amurka kawai ba tare da wakilai ko ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Musulmai a wannan tattaunawa ba. Wannan kuma canji yana zuwa ne kwanaki kaɗan kafin shirya wannan taro wanda aka shirya shi a ranar Juma'a, kuma hakan yana iya jefa tattaunawan cikin shakku ko ma ya zama na cewa ta gaza baki ɗaya idan har aka samu matsala wajen ci gaba da tattaunawa. Hakan yana iya ƙara tsanantar dangantaka tsakanin Iran da Amurka, musamman yayin da akwai wasu al'amura wanda suke ƙara tada taƙaddama a ɓangaren Gabas ta Tsakiya. A baya dai an yi tsammanin tattaunawan za a haɗa su da ɓangaren wakilan wasu ƙasashe a yankin a matsayin masu lura, amma Iran yanzu tana son ta kasance a tsakani da Amurka kaɗai ba tare da wasu wakilai ba, ba tare da kuma mai da hankali akan batun shirin nukiliyan ƙasar ta kaɗai ba, kuma ba tare da wasu batutuwa na ɓangaren kayan farmaki ba da kuma maganar uranium ɗinta ba. To 'yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da ke ganin sauye-sauye yayin da shugaban ƙasan Turkiyyan ya ziyarci ƙasar Saudiyya a yau 3 ga watan biyu na shekara ta 2026, yayin da da an tsara akan Turkiyya ne, amma Iran ta ce ita ba ta yadda ba, kuma duka a cire mutanen da suke a tsakani, za a tattauna ne kaɗai tsakanin Amurka da Iran ba tare da sa hannun wasu shugabanni na ɓangaren Gabas ta Tsakiya ba ko na wasu sassan duniya ba. Me haka yake nufi? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.